Na nuna muku baby na dawo. Ku yo mana murna sai ku ɗau hoto na dawo. Ku yo mana selfie, farin ciki kun nuna dawo. Gatanan gatanan, wayyo Allah na mun dawo. Sakarai daga Indiya ya dawo.
Na gode baby, na gode. क्या हुआ कुछ नहीं, हम नगर क्या हुआ बताता हूँ। Kin burge ni alkuran.
Za na nuna muku baby na dawo. Ku yo mana murna sai ku ɗau hoto na dawo. Ku yo mana selfie, farin ciki kun nuna dawo. Gatanan gatanan, wayyo Allah na mun dawo. Sakarai daga Indiya ya dawo.
Na gode baby, na gode. क्या हुआ कुछ नहीं, हम नगर क्या हुआ बताता हूँ। Kin burge ni alkuran.
Za na nuna muku baby na dawo. Ku yo mana murna sai ku ɗau hoto na dawo. Ku yo mana selfie, farin ciki kun nuna dawo. Gatanan gatanan, wayyo Allah na mun dawo. Sakarai daga Indiya ya dawo.
Na gode baby, na gode. क्या हुआ कुछ नहीं, हम नगर क्या हुआ बताता हूँ। Kin burge ni alkuran.
Sunana Sakaran Waƙa, kamar yadda kuka sani ni ne mai yawan nishaɗantar da ku da barkwanci. To albishirinku, ina mai sanar da ku sabuwar waƙa ta wacce za ta fito ranar Juma'an nan ƙarfe 8 na dare daga India. Sakarai na dawo daga India. Jama'a, ina mai gaya muku kar ku bari wannan waƙa ta wuce ku, domin akwai nishaɗi ga barkwanci. Dan na wanda yake kwance ma a asibiti in ya ji barkwanci na, insha Allahu rabi zai warke. Eh, sunan channel ɗina kar ku manta, Sakarai TV Waƙa. Dan haka zan muku godiya. Thank you easy Faza Moza Ingila. Kar ku manta kuma ranar Juma'an nan mai zuwa, Sakarai daga India a channel ɗina Sakarai TV Waƙa. Na gode.
To yanzu ka ɗan yi wa masu kallon ka yadda kai, ka iya Indiyancin ne?
Ah, ƙwarai kuwa.
Ɗan taɓa mana kaɗan.
Yawwa, zandagi kuci nahi kya huwa batata hunga, baby ta daga India, sai kun ganta dan ta haɗu zan kaɗe ɗiya ce.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa tukunna. Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.